Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mu muna goyon bayan sakataren gwamnati saboda tsira da mutunci.
Babu mutumin da zai fito ya faɗi gaskiya a irin wannan gaban iri na.
Idan muka fada akwati ɗaya ɗan maliki, ni na haƙura da siyasa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai rikicin jam'iyyar PDP ka iya kawo mata tsaiko kan batun ɗinke barakar da ake ganin ya zamar wa jam'iyyar ɗanzani, domin kuwa cikin taron da gwamnonin PDP suka gudanar an tashi ne ba tare da cimma matsaya ba. Taro ne dai da aka tattauna batun ci gaba ko ma dai tsige shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Iliya Damagum daga kujerarsa sakamakon zargin da wasu ke yi masa na yi wa PDP zagon ƙasa. Wannan rikici dai na jam'iyyar PDP baya rasa nasaba da yadda jam'iyyar ke ƙoƙarin ɗinkewa gabanin fara tunkarar al'amuran zaɓukan shekara ta 2027. Ko da dai a nan Kano ma ba wai iya PDP ce ke fama da wancan rikici ba, hatta jam'iyya mai mulki ta NNPP na ta rikicin na ƙara ƙamari biyo bayan zargin manyan jami'an gwamnatin Kano da hannu wajen rura shi. Idan za a tuna dai, bayan fitar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi, wasu maganganu suka fara fitowa kan zargin wofantar da wasu manyan jami'an gwamnatin a wancan tsari, lamarin da har sai da ta kai wasu mabiya jam'iyyar NNPP tare da dafawa ta jam'iyyar hamayya ta APC sun fito da wata ƙungiya mai taken Abba Tsaya da Kafarka, al'amarin da ya ƙara haifar da sabon rikici a jam'iyyar ta NNPP. Wala'alla hakan ce ta sanya jam'iyyar ɗaukar matakin dakatarwa ga sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi, haɗi da kwamishinan sufuri Muhammad Dugwal, wanda shugaban jam'iyyar ta NNPP Hashimu Suleiman Dungurawa ya ce an dakatar da su ne sakamakon ƙorafin da suka karɓa daga mazaɓa da kuma shugabancin NNPP Kano ta Arewa. To amma ana tsaka da wannan batu sai ga wata sabuwa ta ƙara fitowa, inda wasu ahalin jam'iyyar APC suka samar da wata ƙungiya mai suna Baffa Garkuwar Abba Gida Gida ƙarƙashin jagorancin Ɗanlami Baban Kwamanda, kamar yadda sakataren ƙungiyar Mujibaji ke cewa.
A baya mun ga abin da ya faru daga zuwan wannan gwamnatin, aka yi wa gwamnatin nan shigo-shigo ba zurfi. Bisa zargi Madugu ya ta angiza wannan gwamnatin tun bai zauna akan kujera ba, ya je rushe mana dukiya wadda har yanzu ita take wahalar da mu. Bai ƙyale mu haka ba.
Dukiyar ku?
Dukiyar mu ta 'yan Kano ta bakin filin Idi, kuma gayyatar sa ya je ya rushe Daula Hotel, dukiyar Kanawa ce. Bai ƙyale shi ba, rawun an kashe naira biliyan kaza, miliyan 400 da wani abu, ya ce je kaka ture.
Waye ya ce da je wani?
Bisa zargi Madugu ne, ba shi ba ne ake tunanin shine jagoran wannan gwamnatin? To ba za mu
Ma ina hujja ga misali, ana ganin ai gwamna da karan kansa shine yake bada.
Duk wannan abin da yake faruwa a Kano ba dan ana zargin ba akan tafiyar kansa da kansa yake tafiya ba, to wallahi da wa'annan ci gaban da ba wannan ake magana ba kuma.
Ya ci gaban da ake ganin gwamnan ya kawo ga misali.
ba maka Tsaya an kai sako, ba magana ci gaba bane. In ci gaba ne, me ya kawo magana Baffa Bichi? Me ya kawo a kira wasu yara su sun san yadda aka yi ma aka karɓi gwamnatin a hannunmu? Waye ya yi jagorancin yadda aka yi aka karɓi gwamnatin? Ai Baffa Bichi ne. Kuma daman Baffa Bicin ai da muka gaya masa a baya ya rabu da Madugu. Madugu ya ganka kana da kayan aiki ne, kuma yanzu ka ga mai aiki bisa zargi, to yanzu bara ya zo ya kawo yadda za a yi ku rabu da gwamna.
Ai ana ganin ko yan jam'iyyar APC ku ne masu kawo wancan rikici.
A'a, ai abin da yake faruwa ne a zahiri ba a baɗini ba.
Majabaji harshen kafawai, Bahaushe ce alƙalin.
Harshe na linzami na. Ya za a yi mu bar wannan abin ya fara? Mu wannan ƙungiyar mun fito, wallahi ba wanda muke tsoro a tsarin.
Mujibaji kenan, sakataren ƙungiyar Baffa Garkuwar Abba Gida Gida. Irin wannan ce ta sake bayar da dama ga matashi Zaharaddini Eskabara da ke martani ga waɗanda ke dakon ƙungiyar nan ta Abba Tsaya da Kafarka.
Duk wasu mutane wanda za su ɗauko dakon wata ƙungiya, ƙungiyar da su ne mutanen da suka rubuta su ta kai yau ga su, duk wanda suka rubuta wa'annan mutanen ba sa gidan ƙaura, ba sa gidan goje. Yau wa'annan mutanen, ka duba shi wannan Rimin Gata, mutumin da a information a gabana ya rantse da girman Allah ya ce ba a isa.
A kafa wannan gwamnatin a yi zaɓen ƙananan hukumomi, ba a bashi zaɓaɓɓe ba ko kuma ba a bashi kantoma ba, kuma zai ba da kansiloli da yawa. A lokacin muke musu da shi nake ce a Kwankwasiya fa mu ba a yi mana haka. To dan saboda ba a yi wayannan abubuwan ba shine zaka ce wai ka je ka ɗauko da ƙungiya, ko ana zargin mai gidanka ne turo ka da wata ƙungiya. To mu a Kwankwasiya da kake ganin mu kar ta san kar ne, duk karatun da ka zo mana da shi a Kwankwasiya, ko wane ne kai, wallahi mun san irin karatun da zamu biya.
Amma fa suna ganin cewar kamar suna zargin shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya barin Abba ya aikin da ya kamata a jihar Kano.
Yanzu da muke tare da mai girma Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso kakanmu, kana ganin aikace aikacen da ake, shine aka ba Abba a wannan gwamnan da ya bi kowane gwamna zama gwarzo na ayyuka a Najeriya gabaki ɗaya. Kana gani fa da ministoci na wannan gwamnatin, gwamnatin da ta kasa aiki, gwamnatin da ta sa mutane a cikin kuncin rayuwa da talauci da yunwa. Kana gani mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine kadai dan gwamnatin adawa, shine kadai gwamna daga jam'iyyar adawa mutumin da aka bashi wannan award din. Amma waɗannan mutanen, wai wani ya zo ya ce wai Abba ya tsaya da kafarsa. To muna gaya muku, duk wani wanda yake son rigima ta kulna a Kwankwasiya, bijahi Annabi Muhammadu, abin kansa ne.
Zaharaddini S. Kabara kenan, sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe. Dama dai ba yau ne farau ba kan yadda mabiya jam'iyyar APC ke zargin yadda aka hana gwamnatin kataɓus, har ma Sala Kala Kawo ke mamakin yadda gwamnatin ke tafiya.
Jihar Kano, tun da ake a tarihin dimokuraɗiyya ma ba a taɓa samun gwamnan da aka yi ɗaurin deman minti, aka ɗaure sama aka ɗaure ƙasa irin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba. A tsarin da ya taho da shi, tsari ne na yayi ƙoƙarin ciyar da mutane gaba. To amma baƙar tukunya ce ta fitar da farin tuwo. Tsarin nonon da ya guntsa a siyasance ba zai bari ya aiwatar wa mutane abin da ya kamata ya
Nonon da shi ya kawo shi kan kujerar da yake kai kuke nema ku ce wai ya daina wannan tsotson nonon?
Eh, ai sila ce, silar kuma ba wani abu bace. Tana iya yiwuwa silar ka ta zama kai ka zama abu mai kyau, amma silar ka ta zama kuma ba daidai bane. Dauki Jigawa, ɗauki Katsina, ɗauki Sokoto, ɗauki Zamfara, su suke kewaye da Kano, ɗauki Kaduna. In ka kalli gwamnonin su zaka gane a nitsa suke kuma giyar mulkin ta ratsa su. Amma in ka kalli Injiniya Abba Kabiru Yusuf a yanzu,
So kuke giyar mulki ta ratsa shi kenan, sai a zo a rasa ina yake.
Ba maganar a rasa ina yake ba, Abba ne irin tse da Allah, kuma mutane Abba suka zaɓa, kuma in Allah ya tashi Abba zai tambaya nauyin al'ummar jihar Kano da ya ɗora masa, ba Kwankwaso zai ɗora ba. Amma yanzu ɗauki daga iya fitar da shugabannin ƙananan hukumomi, za fa a fitar da kantoma a Kano aka tura shi ya tafi Saudiya, za fa a fitar da ciyamomin ƙananan hukumomi aka tura shi ya tafi London, wadda ba haka aka yi a Jigawa ba, ba haka aka yi a Katsina ba, ba haka aka yi a Zamfara ba, ba haka aka yi a Kaduna ba. Gwamna sitin gwamna a ce yanzu duk waɗannan da suke kewaye da shi din, a cikin kwamishinoni sama da 20 Abba bai da guda ɗaya, 'yan majalisar jiha guda 26 Abba bai da guda ɗaya.
Abu da ake yi a ɓoye aka kuka san bai da shi.
A to in yana da shi, duk cikin su na kalubalance su a samu mutum ɗaya da yake goyon bayan Abba ya fito i bugi ƙirji ice ni na Abba ne ba na Kwankwaso ba.
Ba wai ga Sala Kala Kawo ba, shi ma dai matashi babban nan kira Alkantara cewa yake guguwar Sanata Barau Jibrin ita ce musabbabin rikicin da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
Dama mun daɗe muna faɗa cewar wannan guguwar Barau ɗin ita ce za ta farraka mutanen nan a jihar Kano. Barau ya zo ya musu kwaf ɗaya 2027 da yardar Allah. Yanzu fa guguwar Barau ce fa ta ja gwamna ya mitin da 'yan majalisu rabin rabin su, wasu babu jan hula a kansu. Guguwar Barau ce fa ta jawo aka dakatar da sakataren gwamnati da kwamishina. Guguwar Barau ce fa yanzu a lissafi na Barau ya ɗebi 'yan Kwankwasiya sama da wajen 670,000 da wani abu a jihar Kano. Amma wai sai a zo ana wa kwaikwayon Barau, wai a ce wai an karɓi su Sani Garka. Ai billahi lazi da in karɓi Sani Garka a siyasar jihar Kano, gara in karɓi Ɓara Getso, saboda Ɓara Getso ya fi Sani Garka mutane a can garin su. Yanzu fa Ɓara Getso fa hakan takarar kansila yayi a Getso. Kuma mu muna goyon bayan sakataren gwamnati saboda tsira da mutunci ai ya fi tsira da abin duniya. Ya za a rinka turo nan mutanen 'yan jari hujja na siyasa suna neman cin mutuncin babban mutum? Da izinin Allah, lokacin da sakataren gwamnatin ya zo ya barnatar da kuɗinsa, ya zo yana kumfar baki zai karɓan muku zaɓe a jihar Kano nan, ai yabansa kuke yi. Amma saboda an ci moriyar ganga an yada ƙoranta, za a rinka turo nan 'yan baki da kunun suna. To billahi lazi in kun shirya mun shirya, da yaddar Allah Barau ne zai canja wa sakataren gwamnati hula.
Baban nan kira Alkantara kenan, ɗan jam'iyyar APC, ko da dai ita ma APC na fama da nata rikicin, musamman kan batun fitar da 'yan takara, wanda SA Musa Sala ɗan Zaria ke cewa yana da tambihi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Wannan fitina da ake so a kullo ta kan harkar fitar da 'yan takarkarin ciyamomi da kansiloli, wannan magana ba a yi ta ba, illa iyaka abin da yake akwai shine akwai group guda biyu, mutum biyar wanda suke takarar ciyaman sun yarda da ra'ayi ɗaya. Wannan group mutum bakwai sun yarda da ra'ayi ɗaya wanda suka sa Honorable Daniel Ino Gidan Shanu, wato sakataren jami'ar APC na ƙaramar hukumar Kumbotso. Babu wani mahaluki da aka ce shine, amma tun da 'yan gaza gani waɗanda suke tunanin gaba ce irin wannan za a zo a ba su abin da za su zo rediyo su tallata, to a wannan karan ba za mu bari ba. Kuma a wannan gaba nake gode wa jagororinmu dattawa mutanen kirki, Honorable Ya'u Abdullahi Yan Shana, Nazar Kar Sheka, Honorable Sagir Abdulkadir Fanshekara, Honorable Manir Babba Dan Agundi da ɗan autansu Ajiyan Gaya Shamsuddin Sa'id, da mai girma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Dawakin Kudu, wato Alhaji Sule Garba Ungwarimi. Allah ubangiji saka musu da alheri. Amma hakan ba zai hana mu ja hankali ba kuma mu ja hankali. A baya ma kunshin gwamnati muna cikin tsari ne ya samu kakura. Babu mutumin da zai fito ya faɗi gaskiya a irin wannan gaban irina, domin ni ne karamar hukumar Kumbotso a kunshin gwamnatin karamar hukuma aiki kyauta, domin na riƙe SA ko ba a taɓa bani albashi ba. Saboda haka wannan gaba su waɗanda suke sasa fitinan nan, na farko sa'o'in mu ne, wata dama ce Allah ya ba su, mun san su ba su fi mu iya rigimar ba. Magana da muke karamar hukumar Kumbotso mun daina yadda antifati ta riƙa tabbata, dole mu kawo ƙarshen ta. In kuma kunni bai ji ba, to gaba ta zo, ni Musa Dan Zaria zan tari rigimar da kuma koma waye zan buga, kuma zan bazamo mutanen da za su taimake ni a wannan rigima. Kuma a wannan gaba wajibi ne kai ba wa ainihin jam'iyyar APC na jiha Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki da shugabancin jam'iyya na ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Sahal Sani Zawa ciki, domin irin damammakin da yake bayarwa na jam'iyyar APC.
Sai dai kuma Honorable Musa Dan Zaria na furta hakan ne a gabar da muka jiyo Aminu Himma Kibiya na tallata nasa gwanin a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Ga ɗan takarata a ƙaramar hukumar Kibiya, Honorable Alhaji Tijjani na Yaya mai bindiga. Wannan baiwan Allah nagartaccen jagora ne wanda yake da gwagwarmaya wajen kwato wa mai haƙƙi haƙƙinsa, wajen tabbatar da ayyukan alkhairi, wajen tabbatar da samawa matasa ayyukan yi. Ɗan gwagwarmaya siyasa ne kuma matashi ne wanda zai ciyar da ƙaramar hukumar Kibiya gaba da ma al'ummarta. Honorable Alhaji Tijjani na Yaya, ina mai tabbatar wa al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya maza da mata, kwanmu da kwarkwata, idan Allah ya kai mu zaɓen da za a yi na ƙananan hukumomi, za mu fito mu zaɓi jam'iyyar APC domin ci gaban ƙaramar hukumar Kibiya da ma al'ummarta. Honorable Alhaji Tijjani Yaya, ina mai tabbatar maka ja'in zai inganta harkar ilimi, zai inganta harkar tituna, zai ba wa mata jari, zai iya tallafawa da matasa da ayyukan yi don dogaro da kai. Mutanen ƙaramar hukumar Kibiya, ku fito domin mu ceto a'i daga rogo, mu zo mu zaɓi Honorable Alhaji Tijjani na Yaya mai bindiga tare da mataimakinsa Honorable Saminu Ubale. Muna godiya ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Muna ƙara godiya ga jagororin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kibiya, musamman ubanmu uban alfaharinmu, wakili na gari abun koyi, Honorable Mai Fada Bello Kibiya, Allah ya matso da nesa kusa da alkhairi, tare da Honorable Alkasim Abdullahi Shike, dattijan arziki, gyare tsohon nama. Mutanen ƙaramar hukumar Kibiya mazaɓa 10, kwanmu da kwarkwata, a fito a zaɓi Honorable Alhaji Tijjani na Yaya.
Aminu Himma Kibiya kenan. Nan gaba kaɗan za mu sake waigen batun zaɓukan ƙananan hukumomi, amma yanzu bari mu duba batun auna nauyin wakilci wanda SA Balaraba Ozilke ya ba wa nasu wakilin Honorable Kabira Alasarurum.
Musamman irin wani aiki da yake alkawarin shi kuma ya zo ya cika shi. Wannan hanya ta tirin sama da shekaru aru aru suna ta neman yadda za a zuwa gyara musu ita, abu ya gagara. Dan a tarihin su ma wani mata suwa ya ga hanyar nan a haka. An yi an yi dadda masu mai iko, Allah bai kawo wanda zai yanke wannan abu ba sai wannan karo. Mai girma Kabiru Alhassan, Allah ya bashi ikon wannan hanya na musu alkawarin zai yi ta, kuma yanzu ga lokaci ya yi, ga aiki ya zo, ana kan aiki ma ana yi. Wannan duk ga mun zo mun haɗu da wayanna suke yankin, mutanen da suke wajen mazaɓar Kullo suka tafi ta Dogon Jeji zuwa Cirin zuwa da kaɗan har fita abin da Allah zai kai wannan hanya ta kai. Mun haɗu da wasu da dama sun yi murna kuma suna alfahari, su suka gama an kawo motocin gadan-gadan ana aikin su kaɗai. Wannan abin ya burge su kuma ya ba su gwanin sha'awa. Da dama sun yi alkawari, watan Kabiru Alhassan gaskiya sun yarda wakili ya kai wakili, dan da abin da suka tare ma ba su samu ba, kuma gashi sun ga aiki ba na wasa ba, ga motocin da suke kawo ƙasa, ga na masu gyarawa, ga na masu wannan aiki aka ɗauko da gaske ake yin sa. Wannan in Allah ya suna sa dan wani lokaci kaɗan, dan ko da damunar nan hanyar nan tasu ma abin da suke faɗa ba ta biyu ba, amma Allah ya sa da wannan dan wani lokaci hanyar su za ta zama abin alfahari, abin shiga a ɗauko abubuwa, harkar kayan noma ko abu da kai taki ko duk dai, amma da hanya ba ta wato sai dai a yanke ta wani garin ko a zo a kawo musu, amma abin ya samu ke da ruwa ruwa ba sai dai sako da wani abu. To insha Allah wannan karan abu ya zo ƙarshe. Mai girma Kabiru Alhassan ya musu alƙawari kuma ga ina cika.
Ba wai ga SA Balaraba Ozil ba, shi ma dai Hashimu Dogon Jeji shigowa ya da faɗin san barka dangane da wakilcin na Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Mai girma Kabiru Alhassan godiya akan wannan aiki da ya ɗauko mana daga Kullo zuwa Shiye, abu ne mai kyau kuma muna yaba masa akan dama ƙoƙarin nan mai yi ne, kuma ana yi ko ina muna yabawa, saboda daman kai ne mai yi ba kuma kai ne jarumi, kuma ka ansa sunan ka jarumi. Kai hanya da ƙarfi zuwa Rano, kai hanya daga Rano zuwa Ririn, kai hanya daga Rano zuwa Kibiya, kai Hanya daga Rano zuwa Barkun, kuma mu ma abin ya shigo ƙauyuka, inda ƙauyuka yanzu ba sa samun aiki, amma ƙoƙari irin naka gahi mun yaba maka. Yanzu abin da muke fata kuma wannan aiki akan yan kwangila ne, za mu yi maka korafi akan yan kwangila da Allah su yi da gaske, saboda lokaci ina tafiya, aikin kuma ya dan tsaya, su yi da gaske dan mu samu a sai an gama wannan aiki, mun san da wasu a gaba. Girma Kabir Alaska, Ubangiji Allah ya maka jagora, Allah ya maka jagora, Ubangiji kuma Allah ya kai ka kan kujerar gwamna. Muna fatan haka, mun san idan ka samu hakan Kano ma za ta canza gaba ɗaya. Dan wannan hanya mun fi shekara 15 ana neman yanzu, tun daga lokacin dan zawuwa izo ikan toma dan zawa izo mana, ba wanda ya karasa mana ko cokali a ƙasa hanyar nan, sai kai ka zo ka yi ta, kuma dama mun san za ka yi ta, kuma dama alƙawari ne wanda kai mun san za ka cika, dan kana faɗa ka cika a kowane lokaci.
Hashimu Dogon Jeji kenan, shi kuwa Alin Shekarau Sharaɗa cewa yake PDP na ƙara ɗaukar saiti duba da zaɓen shugabancin da ta gudanar a ƙarshen makon jiya.
Jam'iyyar PDP yanzu mun tabbatar ta ɗauko hanya wanda za mu ci zaɓe tun daga sama har zuwa ƙasa, saboda mun kafa shugabanni tun daga mazaɓa zuwa local government zuwa jiha. Mun samu shugabanni masu inganci wanda mun tabbatar za su tsayar mana da 'yan takarkaru waɗanda suke da sahihanci wanda za su kawo wa jam'iyyar PDP ci gaba. Sannan muna gode wa mai girma Dakta Sanata Malam Ibrahim Shekarau Goga ka san hanya bakaniken masalaha. Sannan kuma muna godiya ga Dr. Adamu Yusuf Rangwani, sannan muna godiya ga Bello Hayatu Gwarzo, muna godiya ga Adamu Kibiya, sannan muna godiya ga su irin su Yusuf Bello Dambatta. Alhamdulillahi, wannan abubuwa da muke faɗa muku, wallahi tallahi insha Allahu daga 2027 muna da tabbacin tun daga sama har zuwa ƙasa jam'iyyar PDP za ta yi nasara kan
Ana ganin fa har yanzu ko jam'iyyar taku ta PDP musamman a jihar Kano har yanzu bata tsaya da ƙafarta ba.
To kai yanzu Abba, kowa wanda yake da hankali ai ya san menene halin da ake ciki.
Amma fa ana rigima, rigima kuma ta cikin gida kamar ta ishe ku.
To shin yanzu jam'iyyar da za ka yi wacce za ka zaɓa, za ka yi 'yan gayan gwari ne da suke sun wofantar da mutanen su wanda suka musu halacci, ko kuma waɗannan 'yan jam'iyyar da suke gasawa talaka aya a hannu za ka yi?
Da kalaman na Alin Shekarau Sharaɗa za mu ɗauki wata ziyarar duba aikin gwamnati da SSA babban Alhaji Sagagi ya kai hukumar Hizba, har ma aka jiyo shi na bayyana gamsuwa.
Wannan aiki da mai girma gwamna ya sa ni na fara ziyarar wannan ma'aikata ta Hizba, Allah Ubangiji ya sa mun fara a sa'a, kuma ina roƙon dukkanin ma'aikatan jihar Kano da zan shiga su ba da kyakkyawan haɗin kai yadda aka rubuto musu na su bani ayyukan gwamnatin jihar Kano, kuma mu je mu tallata wayarwa da mutane kai. Wannan aiki na fara shi da Hizba, kuma insha Allahu ina da kyakkyawan zato duk ma'aikatar da na shiga za su bani wannan haɗin kai da mai girma gwamna ya sa ni akan a tallata ayyukan gwamnatin jihar Kano daga hawansa har zuwa ƙarshen aikinsa. Ina godewa wannan shugaba na hukumar Hizba, Malam Ibrahim Daurawa, na irin ƙoƙarin da yake yi, da irin taimaka gwamnati da yake yi, da irin faɗakar da al'umma da yake yi, da irin wayar da al'umma da ake yi, da irin al'umma sun shiga taitayinsu na irin abin da ake yi na ba daidai ba. Kuma ina gode masa da wannan hukuma tasa ta Hizba ta ɗauke ni a matsayin marshal wanda muka je aikin haji, na zama leader na taimakawa hukumar Hizba a ƙasa mai tsarki.
Bayan kammala jawabin Honorable babban Alhaji Sagagi ke da wuya, sai shi ma babban kwamandan Hizba Shak Aminu Ibrahim Daurawa ya gabatar da nasa jawabin.
Muna jinjinawa mai girma gwamna tare da yi masa addu'a bisa wannan lokaci na kwashe shekara kusan 1.5 yana gudanar da wato jagoranci a wannan jiha tamu ta Kano. Ta ɓangaren Hizba ba abin da za mu ce mai girma gwamna sai dai mai masa addu'a, mu ƙara ƙarfafa masa gwiwa domin kai masa ƙudurori guda takwas da muke son a yi a wannan Hizba domin a ƙara inganta ta, a kuma ƙara kafa ta, kuma a ƙara tabbatar da ita, kuma a ƙara mata wato kwarjini da kuma a ƙara mata ƙarfi wajen ayyukan da take yi na umarni da kyakkyawa idan ya bayyana ba a yi, da kuma hani da mummuna idan ya bayyana a yi. A cikin waɗannan ƙudurori guda takwas da muka kai mai girma gwamna, abu na farko shine inda muke zaune ɗin nan, wato tun shekara ta 2000 'yan Hizba suke zaune a gurin nan, kuma gurin ya yi kaɗan saboda muna da ma'aikata kusan 15,000 da suke aikin Hizba a jihar Kano. Da haka nan take mai girma gwamna ya amince cewa lalle akwai buƙatan a ƙara faɗaɗa ofisoshi a cikin wannan hukuma ta Hizba, wanda ya bada umarni yanzu haka in kuka sauka ƙasa za ku ga ana aiki ba dare ba rana wajen samar da ofisoshi guda 40 waɗanda za a aiwatar da aikin Hizba a ciki. Da kun leƙa nan waje za ku ga aiki ake ta yi ba dare ba rana, wanda mai girma gwamna ya bada umarni na gaggawa, kwamishina na works ya zo aka fara wannan aiki.
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da muka jiyo ƙungiyar nan ta Sama Tsintsiya Ƙasa Kwankwasiya ta kai wata ziyara ga ma'aikatar ilimin yankin, har ma jagoran tafiyar Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyoyo ya gabatar da jawabi.
Mun zo wannan ma'aikata mun tarar da ES da kuma abokan aikinsa, akwai stokiba wanda muka zo muka tarar da asitan cike da kaya da kuma malaman makaranta da principal da dukkanin hedimastoci. Haka ne, a wannan hedimastoci a idan ku na zo na tarar da cewa ana raba muku kayan aiki, haka ne? Ana raba littattafai da chalk da dukkanin abin da ake buƙata a makarantu. Haka ne? Gwamnatin jihar Kano ta raba wannan kaya? A ƙaramar hukumar Dawakin Kudu an samu kaya? To muna fatan Ubangiji Allah ya saka wa gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida da alkhairi. Babu abin da za mu ce da kuma wannan gwamnati ta local government ƙarƙashin jagorancin irin su Dr. Danjuma Muhammad Yankatsare, kwamishinan gona, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Da jagorori irin su Alhaji Rabi na Gwagwa Gano sasarin Kwankwasiya, Allah ya saka da alkhairi. Irin su dan majalisar tarayya Dr. Hassan Danjuma, babu abin da za mu ce sai godiya. Da ɗan majalisar jiha, Allah ya saka masa da alkhairi, Abba Makama Gano.
Kammala jawabin Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke da wuya sai mai riƙon mukamin sakataren ilimin yankin Musa Sani Yankatsari ya gabatar da nasa jawabin.
Kasancewa ta a gidan nan na iya bakin ƙoƙari na wajen zaburar da ma'aikata wajen aiwatar da aikin da ya dace. Mun yi ƙoƙari mu faɗakar da su akan cewar mu riƙe amana domin wannan 'ya'yan su ne mu ne su samar da kayan ingiza koyo da koyarwa ta kowanne fanni, sannan gwamnatin jihar Kano ta tallafa mana kuma mun raba kamar yadda aka bamu.
Kowa ya karɓa.
Duk da haka kuma muna masu tabbatar musu da cewar akwai malaman model da suka yi jarabawa, mun iya bakin ƙoƙarin mu don tabbatuwar allowances ɗinsu ya shiga.
Allah ya saka da
Wanda a wannan watan wasu sun karɓi na watan da ya wuce, sun karɓi allowances na watan 8. Hakika kuma ba za mu gushe ba, muna masu yi muku alƙawarin cewa duk wani abu zai tabbatar ci gaban ku muna tare da ku, domin babu abin da muka zo illa mu ciyar da ku gaba, mu ciyar da ilimin karamar hukumar Dawakin Kudu da jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. So insha Allah za mu duk mai iya mai yiwuwa domin tabbatar da ci gaban ku da ci gaban ilimin Dawakin Kudu da jihar Kano baki ɗaya. Ina godiya ƙwarai da gaske da irin gudunmawa da kuke bani da haɗin kan da kuke bani. Ina godiya ga jagorori, mai girma gwamna na jihar Kano bisa wannan dama da aka bamu, taimakin gwamna Kwamar Aminu Absalamu. Ina godiya ga kwamishinan ma'aikatan noma Dr. Danjuma Mahmud Yankatsari. Ina godiya ga daga Barista Danjuma Hassan. Ƙara godiya ga Honorable Shu'aibu Rabi na Gwaggo dan Ina godiya ga jagora kuma uba sasar Kwankwasiya, jagora Ali Rabi na Gwaggo.
Abba Makama Gano.
Musa Sani Yanka Tsari kenan. Idan kuwa muka sake waigen batun zaɓukan ƙananan hukumomi, an jiyo Honorable Ali Musa Hado kana wasu jawabai da ke nuna irin hidimtawar da yake yi wa tsarin Kwankwasiya.
Na yi maka alkawari kafin zaɓe. Na faɗa maka idan muka faɗa akwati ɗaya ɗan maliki ni na haƙura da siyasa. Mai girma shugaban jam'iyya, zaɓe na farko sun yi duk yadda za su yi haɗuwa ya haƙura da siyasa domin alwahi da ne musu. A zaɓe na biyu, mai girma shugaban jam'iyya, na maimaita idan wannan karan ma a zaɓe na biyu muka faɗa akwati ɗaya, wa'annan 'yan takarkaru namu nan ma na haƙura da siyasa.
Ali Musa Haduwoka kenan, kuma da yake karamar hukumar Kumbotso na daga cikin yankunan da ke fama da ƙalubale, ya sanya aka jiyo Sani Isa Bata kayi na wani kira wajen kawo musu ɗaukin siyasa.
Nusar da 'yan majalisunmu ne guda biyu, da na jiha da na tarayya, Honorable Idris Ankawo da Honorable Mudansir Zawaciki, domin na ji su shiru akan wannan kujiba kujibar da muke ta yi ta wannan dan takara ta, ban ji muryansu ba, ban sun ce mana komai ba. To idan har suka sake wannan kujera ta mu ta sulwanta, to kamar fa kujerar su ce fa suke wasa da ita, kamar kujerar su ce take tangal tangal a wannan lokaci. Domin kuwa in har ba su yi ƙoƙari sun shiga sun fita sun dawowa da Honorable Ali Musa Hadoka wannan kujera tamu ba, tamu ta karamar hukumar kuma ba ma Ali Musa ba, ba su dawo mana da wannan kujera tamu ba, to za mu yi masa kiranye irin na siyasa. Honorable Ali Musa dole a ciki, ko ya yadda ko bai yadda ba, sai mun karɓi kujerar mutum ɗaya daga cikin su mun mallaka masa ita.
Wai wani sai ya ce me yasa ba za ku haƙura ba ne?
Ai wannan ɗan takara namu da kake gani shine wanda zai kawo mana ci gaban, shine zai ciyar da Kwankwasiya gaba, shine kuma zai taimake mu, zai taimaki kansa, zai taimaki al'ummar Kumbotso, zai kawo mana ayyukan raya ƙasa, domin shine ya san lunguna da saƙuna na ƙaramar hukumar Kumbotso, shine ya san meye yake damun mu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da wannan mazaɓa tamu ta Ɗan Maliki, domin muna da abubuwa da yawa mafi yawa, musamman ka duba mu, ka duba garinmu, irin ba mu da asibiti, ba mu da kwalabatuttuka, ga ayyuka nan birjik a garinmu wanda gwamnati bata san da su ba, bata san me.
Sai dai kuma Sani Isa Bata Kaye yana wannan batu ne a gabar da muka jo Umar Buhari Muhammad lakabin coach na wani kira wajen zuwa a haɗa kai domin dai tafiya ɗaya.
Wannan bawan Allah Gali Basan mutum ne mutumin kirki, wanda shi ma dama jajirtaccen ɗan Kwankwasiya ne, wanda kuma kowa ya san irin yadda ya hidimta wa Kwankwasiya, ya yi abubuwa da dama a cikin wannan tsari, ɗan gwagwarmaya ne ƙwarai. Saboda haka shi Ali Haduwoka muna kira a gare shi da ya kwantar da hankalinsa, ya taho a yi wannan tafiya da shi, tunda dama shi mutum ne dan gwagwarmaya wanda yake son ya ga ci gaban karamar hukumar Kumbotso. To tun daga dan uwansa dan gwagwarmaya an bawa, ya yi haƙuri, kada ya bi zigan mutane su sa shi ya ɓata rawarsa, ya taho.
Ana ganin kamar an ba a kyauta mai ba abin da aka yi mai, shi yasa magoya bayan su suka fito suna ta yi kuwa akan lamarin.
A to ai abin da za su yi la'akari su ɗauka cewa shi mulki na Allah ne, Allah shi yake yi. Saboda haka tunda Allah Ubangiji ba ya tsammanin wannan abu zai faru, tunda Allah ya wannan abu ya faru, to ya yi haƙuri, tunda dama shi ma mutumin kirki ne kuma mutane sun yabi halinsa. To kuma an ba mu dan uwansa mutumin kirki wanda na tabbata idan ya zo suka haɗa kai, to na tabbata ƙaramar hukumar Kumbotso za a samu ci gaban da ba a taɓa samu ba. To muna godiya ga jagora wannan tafiya ta mu Alhaji Abdullahi Dawa BC Sheka Gidan Kaji, yadda shi ma yake ta ganin cewa wannan tafiya an tafi yadda ya kamata. Allah ya saka da alkhairi.
To amma kalaman na Umar Buhari Muhammad Coach za a iya cewa ya sha bamban da na Mustapha Rabi Batakaye da ke kira wajen dawo da kujerar takara ga Honorable Ali Musa Hadoka.
Mai girma jagora, muna da kira da adawa da mai haƙƙi haƙƙinsa. Honorable Ali Musa Dan Maliki shi Allah ya zaɓa. A bar mana zaɓin Allah a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mai girma jagora, a bar mana zaɓin Allah. Kai ka turo jagorori ka ce su fito da ɗan takara a kowace ƙaramar hukuma. Muna da jagorori a ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso masu albarka. Suka ajiye son zuciyarsu, kowa yana da nasu ɗan takarar. Suka nemo wanda wane ne al'umma za su yi farin ciki da al'amuran, wanda ba za a samu matsala ba, za a hayaniya ba. Wane ne ya cancanta, waye yake da 'yan dangwale, waye yake da matasa, wa ake so. Suka ga Honorable Ali Musa Dan Maliki shi i cancanta, shi i dace da su zabo. Suka zabo suka kawo shi gaban ka, kai ma ka amince da haka. Amma wasu daga bayan makiyanka, makiyan al'ummar Kumbotso, waɗanda sun san duk inda suka shiga ba su da wani akwati biyu ba za su iya ciwo ma a ƙaramar hukumar Kumbotso ba, amma sun zo sun yi abin da suka yi akai wannan al'amari. To a duba, lokaci bai kure ba. Mai girma jagora, mai girma jagora, ba ma son mu rasa mutum ɗaya a cikin tafiyar Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mai girma jagora, a duba wannan al'amari. Idan ma fa karɓa karɓa ake na wannan kujera ta shugaban ƙaramar hukuma, to Honorable Ali Musa Dan Maliki ya cancanta, ya kamata a bashi. Gabar ta yi, kudu ta yi, yamma ta yi, arewa ta yi, tsakiya ce ba ta yi ba. To yana da kyau a duba. Yanzu mun samu ana ta murna, sauran sassa ma na Kumbotso ko ina da waɗanda suka yi da waɗanda ba su taɓa yi ba, ta ya mu murna suke, Allah ya ba Honorable Ali Musa Dan Maliki wannan takara. To mai girma jagora, a duba wannan al'amari.
Mustapha Rabi Bata Kaye kenan daga karamar hukumar Kumbotso, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.